Allama al-insana ma lam ya'lam. So wanda wannan ayoyin guda biyar suna cikin abebai na farko da suka fara sauka wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha, sannan kuma ya zo a hadisin Jabir da wasu daga cikin sahabban manzo Allah da sun rawaito wannan hadisin cewa shine abin da ya fara sauka wa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wanda kaga ko ba komai dai yana nuna mana a matsayin mu na al'ummar Iqra ya kamata a ce mun sha bamban da waɗanda suke ɗiban addinin su kamar yadda suka ga jama'a suna yin addini. Shi yasa yana daga cikin abeban da waɗanda za a azabtar a kabari za su faɗa rana idan an binne su, mai ne a hadisin a Bara bin Azib alaihi ridwanullahi ta'ala yake cewa akwai wanda idan an sa shi a kabari, mala'iku da sun tambaye shi ma rabbuka ko man rabbuka wa ma dinuka wa ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, idan an mai wannan tambayar, idan ba Allah ya masa tawfiki ba, zai dinga cewa ha ha, la adri, la adri, sami'tu nasa yaquluna shay'an fa qultu. Mutum zai ce ban sani ba, ban san waye Ubangiji ba, ban san waye wanda aka aiko mana ba, sannan ban ma san me musulunci ba. Amma cikin abin da zai faɗi zai ce sami'tu nasa yaquluna shay'an fa qultu, ni ne na ji mutane suna faɗin abubuwa, sai ni ma ci gaba da faɗa kamar yadda suke faɗi. Kaga wannan ke nuna mana cewa mutum ba zai yi bi ta zaizai ba ko a biya rima a sha kiɗa a addinin musulunci, saboda yana cikin abin da wanda ake azabtarwa a kabari zai gaya wa mala'ikun da suke azabtar da shi, su ce zai ce da su na ji mutane na faɗi, sai ni ma na dinga faɗa. Shi yasa za su ce da shi la daraita wa la talaita, cewa baka sani ba kuma baka karanta ba ko ba a karantar da kai ba. Wannan zai zama dalilin da zai sa dai mutumin nan zai fuskanci azaba a kabarinsa. To kaga wannan koda nan muka tsaya, mun san cewa lalle addinin musulunci yana da buƙatar a dinga tunatar da juna, sannan kuma a dinga wasici wa juna da haƙuri da kuma yin karatu da kuma aiki da wannan karatun. Bal malamai na cewa yana cikin dalilan da ba wai a kabari kaɗai ba, har a lahira idan aka tambayi wasu daga cikin 'yan wuta cewa ma salakakum fi saqar, za su ce lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Daga cikin abubuwan da suka faɗi na dalilin shigar su wutar saƙara, suna cewa wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun ga mutane suna yin abu da muka ga ya burge mu, kila babu wani dalili na Qur'ani akan wannan abun, babu wani dalili na sunna akan wannan abun, sai mu muka je muka dinga yin wannan abun tare da su. Shine nakhudu, al-khawdu shine kutsawa cikin wani abu mutum ya je yayi. Kamar yadda yanzu zaka ga galibi mutane suna yin addini gwargwadon yadda suka ga dandazon jama'a suna yi. Ce me yasa kake yin kaza a addinin ka? Ce a haka na ga jama'a suke yi. Me yasa na ga ka fi sha'awar kaza, ka karkatu zuwa kaza? Ya ce ai shine abin da yawancin jama'a suke yi. Sai ya zama hujjar mutum shine abin da jama'a suke yi. So ne yana daga cikin abin da ke jawa mutum hatta azabar lahira banda azabar kabari, kamar yadda muka ji a cikin waɗannan ayoyin mutanen za su ce na khudu ma al-kha'idin wa kunna nukaththibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. So da wannan dai shimfiɗar yake da kyau a ce a matsayin mu na musulmai gaskiya mu dinga waiwayawa muna ganin wannan addinin ina ne muke yin sa daidai da hujja, sannan ina ne muke yin abun nan ba daidai ba, ko kuma a ganin mu daidai ne sai dai babu wata hujja da take tabbatar da abin nan cewa daidai ne. Idan har babu wani dalili a kayi, mutum ya ajiye wannan al'amari. Amma idan aka samu wani dalili akan wannan al'amarin, mutum ya ɗauka ya ci gaba da yi yana neman tauhidin Ubangiji subhanahu wataala a kai. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman musulunci, a Muhammad bin Sulaiman Tamimi rahimahullahu ta'ala, yake faɗi cikin littafinsa cewa akwai wasu abebai guda guda uku da ya zama wajibi kowane musulmi ya san su. Idan an ce kowane musulmi, ba wai ana nufin sai idan yana da alaka da aƙida kaza ko kuma yana da alaka da aƙida kaza ba. Duk wani musulmi ya kamata ya zama Ya san waɗannan abubuwan, sannan yana aiki da su gwargwado. Na farko daga ciki shine mutum ya san Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Sanin Allah, jama'a, abu ne da yake da ɓangarori da yawa, kuma yana daga cikin rukunan imani guda shida da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya tambayi mala'ika Jibril, sannan mala'ika Jibril ya nanata masa su cewa abu na farko daga cikin rukunan imanin nan shine an tu'mina billah. Ta yaya mutum zai yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala? Wanda imani da Allah nan ba haka kawai ake so mutum ya yi amfani da tunaninsa ba. So ake yi imani irin imanin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi, sannan kuma irin imanin da mabiya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na farko suka yi, sa'annan duk waɗanda kuma suke neman rabauta a lahira irin imanin da suke yi kenan. Wanda idan har ba a samu wannan ba, to gaskiya ana cikin matsala. Inda za mu gane ana cikin matsala shine, la'alla da za ka tambayi wani wanda ba musulmi ba ko ba musulunci yake yi ba, idan ka tambaye shi me alaƙarsa da Ubangiji subhanahu wata'ala, za su nuna ma cewa sun san waye Allah. Misali kamar Kiristoci za su ce ma sun san Allah, amma wani irin sani suka yi wa Allah shine sun masa sanin cewa shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai, Ubangiji shi ya halicci aljanna, shi ya halicci wuta. Amma a fahimtar da suka yi wa Ubangiji a irin tasu shine ba wanda zai shiga aljanna ya tsira daga wuta sai ya biyo ta hannun Annabi Isa. Ba mu da matsala da wannan. Idan aka biyo ta hannun Annabi Isa ana so a shiga aljanna, me za a yi wa Allah subhanahu wata'ala? Sai su ce maka abin da za ka yi ka samu rabauta a lahira shine Ubangijin nan da ya yi waɗancan abubuwan ka aje shi a gefe, ya zama Annabi Isa ne Allahnka, shine mai kashewa, shine mai rayawa. In za ka yi tuntuɓe ka kira Annabi Isa, idan za ka sha ruwa ka kira Jesus, idan za ka ci abinci Jesus, in ka yi addu'a ka ce Jesus a ciki. So yanzu misali idan aka ɗebi duk waɗannan abeban da Ubangiji yana son sa, Allah yana da kishi subhanahu wa ta'ala. Bal yana daga cikin zalunci Ubangiji ya yi duk waɗannan hidindimun, aljannan nan shi ya halicce ta, babu wani saɓani har a gurin waɗanda ba musulmai ba. Amma matsalar shi ne ba sa iya neman aljannan nan daga gurin Ubangijin da ya halicce ta. Shi ana ajiye shi a gefe, sai dai a ce lalle lalle in kana neman aljanna kira Isa alaihi salam ko ka kira Jesus, to daga nan gurin ka rabauta. So irin sanin da suka yi wa Allah kenan subhanahu wataala. Matsayin Allah a wurin su hoto. Duk abin da kake buƙata gurin Ubangiji ga yawa Isa, an gama kawai an wuce, baka da matsala. So kaga nan zaka gane cewa lalle sanin da suka yi wa Allah a nan gurin sani ne mai tawaya ƙwarai da gaske. Kuma da su da masu irin fahimtar su zaka gane su Allah ke nufi da cewa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Jama'a, wannan ayar ba akan kaddara take magana ba. Don wasu yin abu ya faru sai ga mutum ya zo ya jawo ayar ce to ma qadarullah haqqa qadarihi. Abinda ake nufi na taqdir a nan shine ba sa girmama Allah irin girmamawa da ta dace da shi. Wanda kalmar qadar tana zuwa da ma'anar girmamawa, tana zuwa da ma'anar takurawa, tana zuwa da ma'anar kaddara din da wasu lokuta ake munana fassarar wannan ayar a kai. To amma dai ba sa ba wa Allah girman da ya dace da shi tun daga irin aji inda suka ajiye shi. Kamar dai mahallin Ubangiji shine abin nan inda suke ajiye shi shine matsayin ka riga ka gama naka, yanzu Isa ya karɓi wannan al'arshin, shi zai ci gaba da sauran abubuwa. Alhali Ubangiji subhanahu wata'ala rayayye ne, ba wanda aka ce ko da wasa a ce wani ya kashe Ubangiji ko kuma wani ya yi wa Allah kaza. Sannan kafin a haifa Annabi Isa, ina shi Ubangijin yake? Yana. To kafin Annabi Isa kenan babu wanda ake roƙa ko ake buƙatar wani abu a wurinsa, sai da Annabi Isa ya zo mutane suka fara zuwa. Wanda wannan ne zahiri in ka lura da abin zaka ga cewa akwai wani abu na rashin girmama Ubangiji subhanahu wataala. To amma in ka tambaye su za su tabbatar ma cewa akwai mahalicci, an yarda da shi. Amma dai abin da suke gani duk bautar da za su yi ba shi za su yi wa ba, za su bi ta hannun Annabi Isa alaihi salam. So kaga imani da Allah da irin wannan fahimtar, dan musulmi yana da irin wannan imanin, kar ya tsammani wai kamar wani abu ya zo da shi sabo. Sauran waɗanda ba musulmai ba ma suna da irin wannan imanin da Allah, sun yarda da Allah.
Haka da Allah da zaka je gurin Yahudu, ba sa ganin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba shi ya halicci sammai da ƙasai ba. Haka mushrikan Larabawa, in aka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya halicce su. So amma me yasa ba za su bauta masa ba? Sai kaga suna kawo wasu uzurrurruka. Mutum sai ya ga kamar zunubin da yake da shi yayi yawan da ba zai iya fuskantar Allah kai tsaye tambaye shi ba. Sai ce bari ya dan dinga rabewa da waɗannan abubuwan da ba sa zunubi, kamar misali ko wani gunki a gurin su mushrikan Larabawa kenan. Sai ce gunkin nan dutse ne ko kuma wani ice ya sassaka, baya zunubi, baya saban Allah. Dan haka ni ba zan iya roƙon Allah kai tsaye ce Allah ba ni ba, bari na zo gurin wannan gunkin in ce ya bi min kafa Allah ya bani. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa idan an tambaye su me yasa suke wannan abu, sai su ce ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Ba wani abu yasa muke zuwa gurin gumakan nan ba, mun sani ba su suke bayarwa ba, su suke rayawa ba, ba su suke kashewa ba, amma abin da yasa muke zuwa wurin su shine dan su kusantar da mu da Allah. Kaga madadin aje a miƙe, sai mutum ya ta wasu kwana-kwana haka, sai ya shiga nan ya kama wancan ya tura can, sannan aje a ƙarasa gurin Ubangiji subhanahu wataala. Wanda wannan zahiri yana nuna maka su ma sun yadda cewa akwai Allah, amma dai matsalar su da shi shine ba su ɗauke shi a matsayin wanda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta ba. So haka da zaka shigo cikin ƙungiyoyi na addinin Musulunci, zaka tarar galibi waɗanda ba sa kan turba irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce fahimtar da suke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka zo da Allah ka tarar wani yana da buƙata ko kuma wata musiba ta same shi, a daidai lokacin da Ubangiji yake cewa a roƙe shi don ya kawar da wannan musiba, ko a roƙe shi don ya biya wannan buƙatar. Allah ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Ce wa yake ansa wa mutumin da ya shiga halin kunci idan ya roƙe shi ya ce ya fitar da shi daga cikin wannan halin kuncin in ba Allah ba subhanahu wata'ala? Wa yakshifu su'a, waye yake kawar da mummunan abin da ya samu wani abu na jinya, wani abu na tsoro, na firgici, na tashin hankali ya samu mutum, waye isa ya kawar da wannan abin in ba Ubangiji ba subhanahu wata'ala? So wai duk da waɗannan abeban sai ka samu a cikin waɗanda suke cewa la ilaha illallah a yau, irin girmama Allah subhanahu wata'ala da suke a tasu fahimtar shine mutum idan yana da wata buƙata ba zai je gurin Ubangiji ba kai tsaye, ya gwammace ya je gurin wani shehinsa ko gurin wani waliyin da yake gani, ko ya je gurin wani kabarin bawan Allah na gari, ko kuma ya je gurin duk wani wanda yake dai tunanin wannan na kirki ne zai iya kusantar da ni da Allah subhanahu wata'ala. So kun ga a nan gurin idan muka yi wa abin kallon basira da na adalci, za mu ga mutumin nan ya yi kama da mushrikan Larabawa a wancan ɓangaren, saboda su ma suna zuwa gurin gumakan ne saboda su isan musu da bukatunsu zuwa gurin Allah subhanahu wata'ala. So wannan ya saba wa karantarwar annabawa ga baki ɗaya, bal ma wannan ya yi daidai da abin da manzo Allah ya yaƙi mushrikan Larabawa a kansa. Shi yasa sanin Ubangiji yake da matuƙar muhimmanci a matsayinmu na musulmai. Wani irin sani ya kamata mu yi wa Allah subhanahu wata'ala? Sanin da za mu yi wa Allah shine za mu tabbatar mai da abubuwan da waɗancan suke tabbatarwa, ba wai dan muna so mu tarayya da su a wannan gurin ba, a'a, saboda yana daga cikin haƙiƙar da tilas a tabbatarwa da Ubangiji shine tauhidin da suke ce da shi na rububiyya. Shine Allah shi halicci sama, shi halicci ƙasai, shi ya samar da mu daga babu, shi yake ɗauke lokuta, yake ɗauke rayuwar mu a lokacin da ya so. Babu wani wanda yake wannan abin sai Allah subhanahu wataala. Duk da akwai sanadi na zuwa, akwai sanadi na tafiya, amma dai hakikan wanda ya samar da wanda zai tafi shine Ubangiji subhanahu wataala. So irin waɗannan abeban da shi na tauhidin rububiyya, tilas mutum ya samu ya fahimce su, sannan ya ɗora a kai ɗoruwar da babu wani abu na shakka a kai. So galibi inda ake samun rigima da mutane, kamar yadda aka samu da waɗancan mushrikan farkon, shine tauhidin abin nan na uluhiyya, shine a ɗauki Ubangiji a matsayin almustahiqqu lil ibada, shi ya cancanta a bautawa. Idan ina da buƙata, shi ya kamata in dosa. Idan ina neman arziki, shi ya kamata na dosa.
Idan wani abu ya tsorata ni, ina neman mafaka gurin Ubangiji subhanahu wata'ala zani. Sa'an nan kuma idan akwai wani abu da nake ga abun burgewa ne a wani mahaluki, matuƙar Allah na san shi, zan takaita Ubangiji kaɗai da wannan al'amari. Ya zamto da sallata, da yankana, da rayuwata, da mutuwata gaba ɗaya zan yi ta ne wa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Zikiri da karatun Ƙur'ani da sauran abubuwa da suke da alaƙa gaba ɗaya da ibada, ya zamto Allah subhanahu wataala kaɗai zan yi wa waɗannan abeba. So wannan shine haƙiƙanin tauhidin rububiyya. Jama'a, wannan sunayen wani a ce tauhidi uluhiyya, rububiyya, asali ba wai ana so a bauta wa Allah ne da waɗannan sunayen ba. Kun gane? Asali abin da ake nema shine ta hanyar tatabbu wal istiqra, kamar bibiyan diddigi, yasa malamai suka iya suka haɗe wannan nau'ukan tauhidin cewa wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza. Ba Allah bai bautar da mu da waɗannan sunayen ba. Ce akwai tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat, ba da shi ake bautawa Allah subhanahu wataala ba. Kamar yadda nake abin nan, yawancin mu mun sani, misali a yaren nahawu, misali ba ana ce akwai rafa, akwai fataha, akwai kasara, akwai dhamma ba. Da Allah in an ƙara wasu shine a ce akwai sukuni, sannan kuma kila a ce akwai shadda. So banda guda biyar ɗin nan, wanne ne suke hawa kan harafi? Asali babu. Wannan dige-digen dama suna da alaka da su, misali kha'un da ba'un mai dugo a ƙasa da sauransu. So amma asali yau da aka ce misali suna, sai dai ka gan shi da fataha ko kasra ko dumma, bai zuwa da sukuni. Ba ayar Qur'ani ne ta faɗi wannan abu, mun gane? Ba kuma hadisin manzo Allah ne faɗi wannan abun ba. Amma bibiya, at-tatabbu wal istiqra, nan aka gano cewa a duk abubuwan da aka bibiya na karatun Larabci ko kuma na harufan Larabci, babu inda aka tarar da suna yana, inda kaga suna da kasra, to tabbas wani abu ne yasa aka yi mai kasara. Misali kamar ya zo wurin da za a ce a abin nan ne khawfal tiqa'i sakinai ko na makamancin wannan, sai a kasara dan a iya hawa kan wani harafi. In gane? So ire-iren waɗannan abeban kamar da zaka ce ka'idoji da ake sawa ko kuma a suna a wasu abubuwa, ba wai ana yi ne dan a bauta wa Allah da wannan abubuwan ba. Asali ƙoƙari ake a sauwaƙe maka abubuwan yadda suke, a ce ma Allah in ka kiyaye kaza, so baka da ƙari a kai, wannan ga inda yi, wannan ga inda yi, wannan ga inda yi. So idan muka dawo dai kan batun da nake magana a kai na wannan tauhidin na abin nan na uluhiyya, shine a kaɗaita Allah subhanahu wata'ala kaɗai da duk wani nau'i na bauta. Wanda tunanin mu galibi yana tafiya ne kan idan an ce a kaɗaita Allah da bauta, wasu ga kamar iya sallah ne kaɗai mutum ba zai yi wani ba sai Allah, ko kuma iya abin nan iya azumi ne, ko kuma wasu abubuwa dai haka na ibada da suke shahararru. So jama'a, hatta addu'a, roƙar abu da za ka yi, abin da bawa ba zai iya ba sai Ubangiji subhanahu wata'ala, tilas ka roƙi abin nan gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma kamar yadda ne batu akan amintar da mutum daga tsoro, tilas idan abu ya yi wa mutum ya mai barazana, ya rasa inda zai sa kansa, kamata ya koma gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. A duk lokacin da abun tsoro ya bujuro wa mutum, ya ƙi kira Ubangiji ya kira wani, wannan abun shi malaman musulunci suke cewa ya yi shirka da Allah subhanahu wata'ala. Shine ka ɗauko wani aiki da Ubangiji ne kaɗai yake yi, ka nuna ai wane ma zai iya wannan aikin, alhali wanan nan kuma ba zai iya wannan aikin ba a hakikanin al'amari. In gane? Kamar yadda za a ga la'alla wasu suna roƙon arziki a wajen kabarin shehi misali, ko kuma suna roƙon lafiya. Bayan da wani abin da ya kusan zan ce kamar Malam Ibrahim da yake kusan wuri guda muka yi karatu da shi, akwai kaburbura da suke a Sudan. Kabari ne za a ga an sa mai har account number, za a rubuta sunan mai kabarin, sannan kuma za a rubuta account number. Idan ka zo ko ba ka da kuɗi amma ka zo da marar lafiyanka, za a ga an zo da mota an sauke marar lafiya a waje, sai a zo da wannan marar lafiyan wajen kabarin nan. Akwai wuraren da za a gansu jaɓe-jaɓe marasa lafiyan. Sai ka zo ka tura kuɗi, akwai wanda zai tura ya duba ya tabbatar alert ya shiga, Ce ka shiga ka je ka gaya wa shehi bukatar. Kar mu manta fa, ba wai Allah ne ya sauka a cikin kabarin shehin nan ba, ballantana a ce yanzu ba za a saurare ka a ko ina ba sai a cikin kabarin shehin nan. Amma wallahi saboda damsul basirati, toshewar basira ta al'umma ta kai ga mutum idan yana buƙatar waraka, kuma sai ga mutum a alamunsa kamar ya ɗan waye, ya san me yake yi. Amma haka za ka ga abin da zai baku mamaki shine ka kuyi tsammani wasu 'yan ƙauye ne fitik haka. Za a ga mutum da irin da kwat ɗinsa da laka tayil a wuyansa, irin alamun ya ɗan san boko misali, amma ya ga sun zo sun ajiye mara lafiyan, sannan a zo a ɗan tura abin da za a tura, sai ya tsallaka kuma a je a gaya wa shehi cewa fa gafa mara lafiyan nan, shehi ya duba al'amarinsa. Shehin da ya gagara ya iya hana mala'ika ya ɗauki ransa yana ƙasa. So amma yanzu ana kawo marasa lafiya, ana abin da ake a waɗannan wuraren, wanda za ka tarar da tsohuwa tana roƙon Allah ya shehi ya mata hanya da lalle ta samu lafiya. Wani ya zo da yaro kankani yana neman yaron nan shirye-shirye. So abubuwa da dama za ka gani wanda wallahi mutumin da ya san me yake zai gane cewa lalle mutane suna cikin wani garari. So wannan duka yana tasowa ne wani lokaci daga ƙarairayin da masu kula da irin waɗannan wuraren suke isarwa mutane. Da Allah idan ka zo wani lokaci za a samu wani tsohon mara kirki da shekaru da farfara, amma sai ya zo ya dinga gaya maku cewa akwai wani ma mutumi da ya taho daga ƙasa kaza, wani daga Habasha ya taho, ya zo nan gurin ya nemi buƙatarsa, da ya koma bai fi shekara 2 ba yanzu shine na uku a kuɗi a Habasha. Sannan akwai wani alhaji wani ma da ya zo nan gurin, lokacin ya zo da kafa ɗaya, ɗaya kafar an kusa ma yankewa, an je an bi likitoci duka sun ce sai an yanke kafa. Da ya zo nan haka tsohon nan zaka ga yana kallon cikin gidanka yana gaya ma abin nan, ka san ƙarya yake faɗa, shi ma ya san ƙarya yake faɗa. Amma haka za a yi ta yi ana nuna maka ka ajiye ubangijin gaba ɗaya ka zo ka gurin wannan kabarin. Wanda wannan shine asalin saƙon da malaman musulunci suke cewa in har muka yi haka, to me amfanin ubangiji yanzu a cikin tafiyar? Kuma idan muka lura da duk wani abubuwa na babin ibada, Allah bai ta'allaka, bai alakanta ansar addu'a yawanci ma da wurare ba, ya fi alakanta shi da lokuta. Da in an ce wuri, kila kana buƙatar sai ka tashi ka je wuri kaza kafin Allah ya ansa ma. So ubangiji ya buɗo mana wurare da lokutan ansar addu'a a duk inda muka samu kanmu. Misali a ce maka abin nan na tsakar dare, in ka tashi ka roƙi duk buƙatar da kake da ita, Allah zai ji ka, zai saurare ka, kamar yadda ya zo a hadisi. Ma'aiki alaihi sallam yake cewa yanzilu rabbuna ila sama'id dunya fi kulli thuluthul akhir min al-layl. Ubangijinmu yana saukowa saman duniya a kowane kashi na ƙarshe, kashi ɗayan uku na ƙarshen dare na kowane daren duniya. Ba daren da Allah bai saukowa. Su kaga nan an alakanta abin da lokaci ne, ba alakanta shi da wani wuri ba. In kana Potiskum ka yi, idan kana Enugu ma ka yi, in kana Lagos ka yi, in kana ma ba ma kowace ƙasa ka samu kanka ka yi, in a cikin White House kake ko a cikin Vatican, in daren ƙarshe abin nan banga abin nan thuluthul akhir min al-layl ka tashi kai, ubangiji yana sauraron ka. Kaga nan ba alakanta ma abin da wani wuri ba, saboda a sauwaƙe wa mutane al'amuran addu'a. Amma saboda wani lokaci ƙoƙarin da muke mu ɗebo wasu abubuwa na wahala mu ɗora wa kanmu, sai muka yi watsi da wannan lokuta da aka bayar, sai muke komawa zuwa ga wurare waɗanda ba su shari'ar musulunci ta fi alaƙanta mu da su ba. Banda wannan, misali a ce ma duk bayan kiran sallah kafin a tada iƙama lokacin ansar addu'a ne, amma mutum sai kamar ya yi biris da wannan lokacin, yana kamar tunda ana yawan kiran sallan nan kamar ba lokacin ansar addu'a ba ne. Sai ka ga inda za a ce mai in ya je wuri kaza za a ansa addu'a, zai je na faɗa ko zai je wani wuri, sai ga ya ɓammace ya biya mota ya tafi wannan gurin ya je wannan addu'ar a wannan gurin, yana ga kamar tana da wani tasirin da ba ta da shi a inda yake. Wanda wallahi wannan hudubar shaidan ce. Ubangiji bai dora mana waɗannan abeban ba. Ban so na cinye lokutan gaba ɗaya, zan ba da sauran yan mintuna insha Allah wa malaminmu Malam Muhammad Sabe da hafizahullah yau dora insha Allah don mu samu mu dan tashi da wurkar mu shiga lokutan mutane. Amma dai gaskiya mawdu'in nan yana da yalwa ƙwarai da gaske da ya kamata a ce mun kalle shi daga dukkan bangarori, sannan mu gane abin da muke kai na kuskure, mu iya ƙoƙari kuma mu ga mun gyara wannan abu saboda mu gudu tare mu tsira tare. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana hanya ta gaskiya, ya ba mu ikon karɓarta da kuma binta.
Kuma nuna mana bata, ya ba mu ikon guje mata da kuma haddara mutane akan su guje mata. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشكورا.